Tashin tashinar da ta barke a jihar Sokoto 'yan kwanakin nan sanadiyar kalaman ɓatanci da wata ɗaliba Kirista a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke Sokoto ta yi ga manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abu ne da mahukunta suka yi tsoron yayi naso zuwa wasu jihohi, musamman makwabta. Zama na musamman da kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara CP Ayuba Elkana ya yi da wakilan majalisar shura ta jiha da na ƙungiyar Kiristoci da manufar bitar wannan al'amari da kuma tattauna ƙarin matakan da ya kamata a ɗauka don kare aukuwar irinsa a jihar Zamfara.
Na musu godiya da yadda suka bi da wannan issue da ya faru a Sokoto, yadda mu ne muke neighbors da Sokoto, amma da idan Allah sun kira jama'a, sun yi musu wa'azi, sun yi musu magana, sun yi musu gargaɗi, sun nuna musu muhimmancin zaman lafiya. Saboda haka kuma mutane sun yadda sun ji, shi yasa ga yanzu haka muna zaman lafiya a cikin Zamfara State. Kuma ina musu gaskiya musu godiya, kuma na ba su message na ce da Allah in suka koma sako a churches da masallaci, a wurin duk ko makarantu, don Allah su koya ma yara tarbiya, su san cewa dole ne kowa ya respecting addinin ɗanwa.
CP Elkana ya kuma kira ga iyaye da su riƙa sanya idanu da kuma jan kunnuwa 'ya'yansu kan amfani da shafukan sada zumunta na yanar gizo.
Ina roƙon iyayen yara, mallamai, duk mu haɗa kai mu gargaɗi yaranmu, kuma mu sa ido akan abin da suke da wannan phone nasu, social media ɗin nan.
A nasu ɓangaren, wakilin majalisar shura ta jihar Zamfara Malam Ahmad Aliyu da sakataren ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara Ahmadu Haruna sun yi bawa kwamishinan 'yan sanda na jiha bisa wannan taro, tare da alwashin isar da ababen da aka tattauna zuwa ga mabiyansu daban-daban yadda ya kamata.
Annabi mu bai kyamace wani annabi ba. Hasali ma in ka ce wani annabi ba annabi ba ne ba, kai ba musulmi ba ne. To me zai sa kuma wani ya zo ya ce zai sokar mana nama annabi? Do Allah a zauna lafiya, a bari a zauna lafiya. In ba mutumin banza ba mai ɗauko magana banza ya ji hamauni.
CP ya yi bayani, duka mu mun ji. To me ya rage mana illa mu je mu isar da saƙon nan ga jama'a, mu zama masu hankuri da juna, mu girmama addinin juna.
Jagororin sun kuma jaddada buƙatar mutunta addinai da al'adun juna don ƙarfafa ɗabi'ar zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Jamilu Ibrahim Gusau.